Bismillahir Rahmanir Rahim. Nuriya, kashi na 21. Idanuwansa ya rintse da ƙarfi sakamakon wani abu mara daɗi da ya ji daban a ransa. A hankali ya dumtse leɓɓansa a ɗan kausashe, ya gyara zamansa yana mai furta gyaran murya mai haɗe da magana-magana domin a dole ya sa suka juyo gare shi gaba ɗayansu. Ido ɗayan ya zaro yana ɗan dafa bakinsa da alamun ma ya ji kunya da aikata abin nan. Da yaren Turanci yana haɗawa da jefi-jefin Larabci da kan giwar na tsinta kaɗan-kaɗan ya ce, "Subhanallah, kada dai a ce matanka ne." "Subhanallah sir, yau ni ma na aikata aikin da ba nawa ba, dama a ce ɗan uwana ne shi ne ya ƙware a aikata irin wannan, ka ga yau ni ma na bi sahunsa, don Allah ka yi haƙuri." Sai da ya masa kallon baka da hankali na 'yan sakanni kafin ya cire kansa da ƙyar ya iya faɗin, "Ba matana ba ne, ƙannena ne." A bayyane ya fuskanci sukuni a fuskokin samarin nan da suka zo don haka hannun jari a harkar kasuwancin kwanoni da shi. Su ɗin mutane ne manya masu zuciyar nema da jajircewa, ko a garinsu su ɗin ana respecting ɗinsu domin manya ne daidai misali, sannan mai zuciyar nema ana ba shi darajarsa sosai a ko'ina. Murmushi ɗan uwan nasa yayi yana girgiza kansa ya ce, "Mu a ƙasarmu matan ba su da yanayin jiki irin wannan, don kyau suna da kyau sosai da sosai, sai dai a tsaye suke samɓal. Ya salam, wannan budurwa dama a bani ita da zan ɗauka ko nawa ne zan biya sadakinta sannan na kai ta gidana na rikita ta tamkar ƙwai." Matar ce ta amshe ita ma da yanayi na mamaki ta ce, "Tun da muka zo nake ganin mata irin nan, masha Allah, amma wannan ma gaskiya tana da kyau sosai, duba fa da hijab a jikinta amma kuma a yanda jikinta ya nuna, masha Allah. Gaskiya a da bana son abubuwan nan amma a garin nan na ga suna da kyau sosai a jikinsu kuma ba sa hana su motsawa." Shi kam ikon Allah yake kallo irin yadda suke ɗaga suka masa maganganu da yake saukar masa wani saɓon Allah ya tuba shi bai taɓa irin wannan tunanin ba. Yaran gaba ɗaya ɗayansu nawa suke da har za a ce ana so za a aura. Salon a aura ɗin ya je a halaka, a haɗa yaro da rashin lafiya ga rigimar namiji, no no no, shi yasa ya fi yarda da mace idan ta kai shekara wata irin 30 haka sai a yi mata aure. Zuwa lokacin ta san ciwon kanta, tana aikinta da 'yan kuɗaɗenta a banki, tana iya zama da namiji a halin da ya zo mata. Uwa uba idan ciki ya samu tana iya haihuwarsa ba wata matsala. Amma a yanzu fi sabilillahi 'yan jariran nan ko me yasa ake musu irin kallon nan? Agogon hannunsa ya duba ya dube su cikin ɗan tsare gida don su fahimci baya son magana yana so su ajiye maganar ya ce da su, "Iyayena sun kusa sauka, idan suka sauka kuwa ba ni da time ɗin zama da ku a yau, dole sai kun ƙara kwana a garin." Da sauri matar ta nemi da a yi haƙuri shagaltar da suka yi, sannan ta ci gaba da yin bayanin ana ba shi fassara daidai yadda zai fahimta, har suka gama suka tafi. Ya ɗan jima zaune har aka shaida masa cewar sun shigo cikin ƙasar, sannan ya miƙe yana sauke ajiyar zuciya, bai tsaya bi ta kan kowa ba ya fice, yana sake duba agogon hannunsa da tunanin yanzu sa sauka su kuma ƙaraso palace ɗin. A natse yake takawa har ya kusa wajen, nan ya ringa ganin alamu na farin ciki a tattare da jama'ar gidan. Duk da ba ihu suke yi ba, suna tsale da kaka, fuskokinsu na tare da dariya, amma duk irin yanayin da ake gaishe shi da ɗan fara'a fuska zai iya nuna maka cewa ana cikin hali na farin ciki. A hankali yake ƙarasawa wajen da suke tsaye, yana tafiya ne a hankali mutanen da ke jefi-jefi a gefe da gefen da bayansa sannan suna take masa baya suna ba shi tsaro. Sake zuba idanuwansa yayi a kansu. Su uku ne a yanzu. Ɗaya daga cikin ma'aikatansa ne wanda ya gane haka ta kakin da ke jikinsa. Yana magana da fara'a kwance saman fuskarsa. Uwa uba su 'yan matan da ke dubansa sun fi shi fara'ar a saman fuskokinsu. Idanuwansa ya sake ɗorawa a irin abin da take yi da hijab ɗin jikinta, wanda take yawan ɗan jansa a jikinta sai ta kuma maido shi ta gabanta. Hakan ya sa yake ta lafe mata a jiki. Haka kuma irin yadda yake magana za ka fahimci magana ce ta farin ciki domin Har ɗaya ke hana ɗaya magana suna gaggawar magana. Ɗan ja yayi yana waigawa bayansa kaɗan, ya ga yadda ma'aikatan suka fara layi can nesa kaɗan kamar za su je tarbar shugaban ƙasa. Bakinsa ya taɓe yana tunanin yau ma so suke yi ne sai ya kore su ko so suke yi su nuna masa za su damu kakarsa daga dawowarta. Yana wannan tunanin nasa mai mahimmanci a wajensa ya ga ƙarasowar kwanar Nadiya. Ta sha shiga irin nata na gargajiya, wato sari ne ta naɗa mai ruwan ja da blue. Ta kama gashin kanta a bayan ƙeyarta, ta saka wannan jan abu na gaban goshinta, ta saka kwalli da ko daga nesa kana iya ganin tsarin idanuwan nata, tana tafe tana kalailaya. Bodyguard biyu na take mata baya, tana tafe sai rausaya take yi tamkar wacce za ta karye gida biyu. Idanuwansa ya cire a kanta yana jin lokacin da ake faɗin cewa sun sauka ƙasa suna takowa a saman hanyar jirgin. A natse ya sake juyawa wajen da ya hangi ƙanwarsa da baƙinta. Sai ya ga a yanzu sai su biyu ne suke tsaitsaye sun zuba wa wajen da jirgin zai biyo har daidai wajen da za a dakata da shi da dukkan abin da za a yi masa daga nesa, domin ba a bari kowa ya ƙarasa sai sun gama buɗewa an gama sauka tukunna. Hannunta ta sako cikin nasa ya saka shi ɗan saurawa da kallon wajen nasu, lokaci ɗaya kuma ya sake maida dubansa kansu yayi kamar bai san da wanzuwarta a wajen ba. Domin ko hannunsa take ɗan murzawa cikin nata salon na jan ra'ayinsa, bai nuna ya san da tana yi ba. Ajiyar zuciya ta sauke tana kallon wajen da yake kallo da muryarta ta shiga faɗin, "Au, auta farin cikinta ya ƙi ɓoyuwa, kakarta za ta dawo da mamanta." Yana jin ta amma tamkar kurma haka ya zame mata, domin ko motsin da zai nuna mata ya ji ta bai yi ba. Idanuwanta ta sauke a kan yarinyar a lokacin da Nuriya ke sake maimaita wa Auta kalaman da za ta yi wa kaka yau da Turanci. Irin ta ba da dukkan wani hankalinta da kulawarta ga murmushin saman fuskarta tana faɗin. Murjanatu kuwa na sauraron ta, shirye take ta shirya tafa mata idanuwa ya lumshe ya sake buɗewa a kansu. Lokacin da Nadiya ta sake kallonsa ta kuma kallon wajen da yake kallo. Haka kawai ta ji ta tsargu da kallon da yake yi ɗin. Don haka ta sake duban damtsen hannunsa da ke sheƙi yana halaka dukkan natsuwarta. Ta sake waigawa wajen da Nuriya take ta ce, ita kuma me ya kawo ta wajen tarbar mutanen cikin gida tamkar wata mai matsayi a cikin gidan? Ya kai minti 1 da jin furucinta har jirgin ya ƙaraso da kakansa. A hankali yana daidaita natsuwarsa yana kallon yadda 'yan matan ke ta neman diriricewa a tsayen nan na farin ciki. Da murmushi ya suɓuce masa a hankali ya juyo wajen da muryar Dijamila ta sauka a kunnensa tana ƙoƙarin riƙe ɗayan hannun nasa ita ma a tsaye ya ce, ai 'yar gida ce ita ma. A tare suka ɗago suna kallonsa, shi ma ya sadda dubansa ya yi wa kowacce kallo ɗaya tak sannan ya janye idanuwansa daga cikin nasu. Ya natsu ya shiga takawa ya nufi wajen da suka ida isar da jirgin har aka buɗe ƙofar. Da kallo suka raka shi su biyun da ke tsaye su dukkansu. Murjanatu ta ɗaga ƙafa da sauri ta bi bayansa. Nuriya kuma sai ta saki murmushi tana kallon su har suka kusa ƙarasawa. Sai kuma ta ga yayan nasu ya ja ya tsaya ya juyo wajen Murjanatun da ke binsa da sauri tana ta washe baki. Ido ya tsura mata da kakkausan kallon da ya saka ta jin ɗar a cikin zuciyarta. A hankali ta ce, yayanmu baka huce ba da mu muka fito? Wallahi ba mu san cewa da baƙi ba ne yaya. Bai ce mata komai ba, hakan ya sa ta fara tsurewa a tsaye da take tana kame-kame tana neman fashe masa da kuka. Bawan Allah ni kamar ‘yata ce a gaban babban yaya, Allah dai ya sa ba laifi Auta ta yi masa ba. Muryar mama ta shiga kunnensa, hakan ya sa ya cire kakkausar kallon da yake mata ya juya wajen da muryarta ta shiga kunnensa. Murmushi ya saki yana kallon su. Mama tana ɗan riƙe da Hajiya da ke faɗin ita a sake ta. Ita kuma ta ƙiya ta ce sai ta sauko da kyau daga matattakalar jirgin nan mai dogo-dogon sannan za ta sake ta. Hajiya ta ce kan giwa hala Zalin takwarata kake ci. Da sauri Murja ta zagaye shi ta nufe su da ɗan gudunta, ta maƙalƙale Mama tana murnar dawowarta yadda ka san wata 'yar jaririya. Hajiya ta ƙara matsawa tana faɗin, gaskiya wannan lamari naku sam ba tsari. 'Ya goɗe-goɗe kun laƙa mata Auta, idan kika haihu sai na ga autancin. Ɗif Mama ta ɗauke wuta, haka ma Auta da Kangiwa. Da sauri Auta ta ce, Hajiya haihuwa? Mamana za ta haihu? Don Allah Hajiya mamana za ta haihu?
Kangiwar ma juyawa ya yi kan Hajiyar. Har ga Allah idan hakan ne gaba ɗayansu sai sun yi farin cikin hakan fiye da misali. Suna matuƙar son a samu 'ya'ya a gidan nasu sosai, balle maman nasu da bata taɓa haihuwa ba.
Idan da gaske ciki ne da ita, ai su za a yi wa murna. Maman kuwa yanda ka san za ta nutse haka ta ji. Da matsanancin mamaki yanda aka yi Hajiya ta san da ciki da bai fi wata 2 a jikinta ba, wanda ita ɗin ma bata san da shi ba sai a ƙarshen watan nan da ta ga watan shiru ta ji gwaninta bai zo ba. Da ta gani ta jima tana hawaye sannan ta yi shiru bata faɗa wa kowa ba, don ba za ta saka bakinta a gaba ta zo tana faɗi ba. Da sauri ta shiga kame-kame tana juyawa don ganin Allah ya sa Abba baya nan. Ai kam shi ma a kafen yake ya kuma ƙura mata ido. Wata irin ajiyar zuciya ta sauke ta shiga murza goshinta tana neman abin da zai rage mata jin kunyar nan mai tsananin gaske. Murmushin dattako Alhaji Ibrahim yayi yana faɗin, Allah ya raba lafiya. Ke matar, ni ba za ki yi min oyoyo ɗin ba? Wata irin ajiyar zuciya ta sauke na jin ya kuɓutar da ita da doguwar maganar. Lokaci ɗaya kuma idanuwanta suka sauka a kan Nuriya da ke tsaye tsugunne da hannayenta a saman ƙirjinta. Irin tsayuwar da yarinyar ta yi a lokacin da ta ɗan ƙara matsowa kaɗan, fuskarta ta innocent girl ta bayyana ƙarara, yanayinta mai sanyi da karkatar da kanta da ta yi a saman kafaɗarta ta kame, yalwataccen murmushin da kamar zara baƙa duniya da farin ciki da ke tare da shi saka zuciyar Mama ba da wani irin sauti duka mai ƙarfi. Da sauri ta saki hannun Hajiya ta sake riƙewa ta sake zubawa Nuriya ido. Ɗan ƙara matsowar da Nuriya ta yi ta kuma ja ta tsaya, ta yi tsayuwa mai ɗan ware ƙafa kaɗan, ta sake sakin murmushi da ke da duka kumatunta suka lotsa ne ya saka saurin dafa ƙirjinta sanadiyyar neman fasowa ta faɗo daga ƙirjinta da ya yi. A hankali take ji dukkan wani farashi na kuzarinta na ragewa, jikinta na yin nauyi. A hankali ta kai hannunta wajen leɓɓanta tana furta Nuriya, muryarta can ciki, sai dai ina ji kake yi ta furta Husaina. So ta yi ta ɗaga ƙafarta da ƙarfi Hajiya ta ce, Muhammadu, kama min yarinyar nan ba ta cikin hayyacinta. Da sauri Kangiwa da ya san da shi take ya juyo wajen da Mama take. Tako biyu, sai dai bai ƙarasa na ukun ba ta rasa dukkan wani kuzari nata da natsuwarta ta tafi da niyyar kifewa, don kam tayin yanzu ya saka mutanen wajen farin ciki fiye da misali. Da ƙarfi Abba ya ambaci sunanta, abin ya zo a gajere kowa na ambatar sunanta da abin da ya zo bakinsa wanda ya kiranta da shi. Da sauri Nuriya da ke tsaye tana kallon tana tsoron ƙarasowa ta samu kanta da ɓallowa da wani irin gudu sakamakon jin da ta yi tamkar an daki zuciyarta a lokacin da ta ga Maman Murjanatu ta sume a hannun Kangiwa ya tare ta don kar ta kai ƙasa. Sarakuwarta da Baby sun ƙaraso sun kama masa jikinta. Mijinta ya ƙaraso ya lallaɓa ta gaba ɗaya jikinsa na rawa, kowane na ambatar da irin sunan da ya zo bakinsa. Ta ƙarasa ita ma ta manta cewa iyayen gidanta ne a wajen. Ta shige cikinsu ta nemi damƙar hannun matar da ba su yi zaman ko na awa ɗaya da juna ba, sai dai irin haɗuwar shu ɗin nan a wuce. Amma ji take tamkar wani amon ke janta a jikin matar. Har tana ji kamar za ta wuce gona da iri a lokacin da wani irin kuka da ya fi ƙarfin zuciyarta ya buɗe mata, wanda ta rasa shi kuma na saka ukun menene. Shin na tausayin irin kukan da Baby ta fara yi ne, ko na tsananin Tausayin baiwar Allah nan ne, ko kuma akwai shishshigi irin na nata za ta yi wa kanta sanadiyyar rasa aikinta don wani gangancin haihuwa da damina. Bata idasa sanin yau da ita da mahaukaciya mai doke-doke marabarsu ƙalilan ne ba, sai da ta matsawa mutumin da ko kakarsa za ta masa magana take masa da rarrashi waje da hayaniya. Ta ɗora kanta a gefen damtsen hannunsa da bakinta mai jaye-jaye mai saka bawa a uku, ta buɗe bakinta. Ita Nuriya jikar Baba marigayiya, ta kawo hannunta ta hagu ta ɗora a saman kafaɗarsa da yake tallabe da baby. Ya juyo zai ba babban soja ya ƙaraso da gudu umarnin a yi ciki wajen likita da mamansa, maganarsa ta faske ɗif. Ya juya a rikice sakamakon shi ma dawowar da zuciyarsa ta yi a lokacin da ɗumin hawayenta suka sauka a damtsen hannunsa da muryarta mai duka a kunnensa tamkar ta zafaffar mawaƙiya a yanayi zafaffar mawaƙiya ta aniya saka kanta a uku ta ce, "Wayyo mamanmu!" A hankali ya sauke idanuwansa a saman hannayenta zuwa saman kanta da ke kife a damtsen nasa hannun, kamar shi kaɗai take yi wa ihu a kunne, ko ya ce kamar wacce take da wani abu a muryarta da ya saka shi a matsanancin tashin hankali. Ihun kukanta ya saka shi saurin saka hannu ya ɗora saman nata da niyyar warcewa ya hankaɗo ta ko zai ji sauƙi ihun da take masa a kunne. Sai dai yana ɗorawar sai da ya kusan rabin minti a haka yana dimƙe bayan hannun nata kafin yake saki ya dawo yana kallon mutanen da ke kansu, yana ji gaba ɗaya shi ake tararwa ana yi wa hayaniya bayan ba shi ne ya suma ba, mama ce ta suma. Kowa nasa maganar yake yi kuma gaba ɗaya shi aka aiko da tambayoyi. Pilot ɗin ya ƙaraso da wata jaka 'yar sumulmula mai kyau ya ajiye cikin natsuwa, ya buɗe ya fitar da abin buƙata, ya ƙaraso sosai kusan su a natse ya ce, "Ku ɗan bata iska haka, kun matse mata waje sosai bayan mutum a irin condition ɗin nan ana buƙatar space ko yaya ne." Kamar jira yake yi ya yi magana sai ya samu kansa da kallonsa, a hankali ya ce, "Kai ɗin likita ne dama, Bashir?" Pilot ɗin ya yi murmushi yana faɗin, "Ba can can ba sir, amma duk wani ma'aikacin jirgi akan samu permission na abubuwa masu muhimmanci." Yana magana ne yana kallon yadda Hajiya ke ɓamɓare Murjanatu daga jikin uwar har uban ya ishe ta ta ce, "Na ga Annabi idan na yi hali na gari. Ke Murjanatu, ki sake ta haka mana, sai ta shige duniyar kusan mutuwa da ubanki da jikana a cikinta. Sake ta mana, je kusan 'yar uwarki ku yi ta kukan, ni kam na ga sangartattun 'yan nema a wajen nan." Murmushi ya yi bayan ya ama haɗa maganin da zai mata amfani da shi, a natse ya kalli Abba da shi ne ya fi kowa zama a kan a ƙasa sosai yana riƙe da ita a jikinsa. Kan Giwa kuwa na tsugunne ne a gefensa. Hajiya na ta salati tana yawo uwa kazar da ta gama ƙyanƙyasa. Haka kuwa yana tsaye da carbinsa yana tofa addu'a a kanta. Shi kam rikicewarsa idan ya yi sai kawai ya kama salati abinsa komai girmansa masha Allah. A natse ya yi masa amfani da maganin, bayan ya gama gane suma ce sannan ya ɗan saurara yana kallonta don ganin idan ta motsa, ya ce, "Ana koya mana har da amsar haihuwa domin wata haihuwar na samuwa ne ana tsaka da tafiya a sararin samaniya. Ana koya mana abubuwa da yawa waɗanda aƙalla mukan ɗauki shekaru 2 ko sama muna karantar hakan. Kuma akan ba mu takardar shaidar mu likitoci ne, duk da idan da likitan a waje ba ma aiwatar da aikin hakan. Idan ya kasance ne daga mu sai mu to in ya kasance daga mu sai mu fa dole za mu ajiye aikin jirgin mu riƙe na likitan." Motsawar da ta yi lokacin da ya haɗa da jan wani gwauron numfashi ya saka shi da sauri matsawa, a tausashe ya shiga faɗa mata magana kamar haka: "Madam, ki yi a hankali, kar ki manta condition ɗinki, halin suma ko ba ka ɗauke da komai ba a so ka firgita da yawa. Ki yi haƙuri
A kama ki a hankali mu ƙarasa gida na auna hawan jininki da komai. Ki samu ki ci abinci ki huta, kin ji? To masu sauraron mu, ina ga duka anan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaban wannan labari. Ni Yayar Hanifa nake cewa mu ne lafiya.
Bismillah.